Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin fatawa. Shirin fatawa shiri ne da yake gayyato manyan malamai saboda amsa muku tambayoyinku da suka shafi addinin musulunci wanda kuke turowa ko kuma kuke kira a lokacin da ake shirin kai tsaye saboda karanto da tambayoyin naku da kuma amsa su. Yawa masu kallo da sauraro, a yau shirin ya ɗan canza salonsa a cikin studio namu na Khartoum, inda muke tare da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka, wanda zai amsa muku tambayoyinku a yau bi idnillahi. Kafin mu fara tambayoyinku, mukan so mu yi marhabin da malam. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sani, ya gida, ya fama da jama'a?
Barka da shigowa. Wallahi alhamdulillah.
To Ubangiji ta'ala ya ƙara muku rufin asiri, ya ƙara mana baki.
Ya ƙoƙari kuma malam.
Da to ƙoƙari ya kuke yi.
Muna yi ta jijjiga ka ta ko'ina.
Ai in ka lura shekaran jiya da kuka je gidana ma ziyara, da yake na san ko da wani lokaci urgently kuke.
Na'am.
Na ce na yafe, a koma da sauri.
Allah sarki, haka ne. Mu kai ka zamantakewa, mu kai ka mimbari, mu kai ka fatawa.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Ba laifi, ba laifi, duk alkhairi ne insha Allah.
To muna godiya, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara basira.
Allah ya datar da mu dai ga abin da yake alkhairi.
Amin, amin.
Eh.
To ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za ku iya bibiyan mu a shafin mu na Facebook yanzu haka, inda za ku iya kallon mu kai tsaye. Sannan kuma za ku iya turo da tambayoyin naku a shafin mu na Facebook, wanda insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu karanta su a cikin wannan shiri. Sannan kuma layin mu na WhatsApp zai kasance a kan akwatin talabijin saboda aiko da tambayoyinku. Sannan muna ƙara faɗakar da ƴan uwa masu kallo da sauraro cewa layin WhatsApp layi ne kawai, saƙo kawai za a turo. Saƙo kawai za a turo, ko da ka kira ba za a samu ɗagawa ba saboda ba na kira ba ne. Sannan kuma layin mu na kira shi ma zai kasance a akwatin talabijin bi idnillahi, sai zamanto wanda yake akwatin talabijin shi za a kira a kansa. Da fatan dai za ku kasance tare da wannan shiri na fatawa tare da babban malaminmu. Malam, muna sake zama marhaban da kai.
Malam, ina ƙara gaisuwa gare ku.
Yauwa, tai malam, a yau Litinin 23 ga watan 12 shekara ta 2019, tambaya ta 682.
Tofa.
Eh. Wannan bawan Allah daga Malam Musa Alhaji Hussaini daga Najeriya yake cewa assalamu alaikum malam, ina son a yi bayani akan adadin kilometers da ya kamata a ce mutum ya yi ƙasaru a cikinsu, kuma akwai adadin kwanakin da mutum zai iya yi ba tare da adadin kwanakin da mutum zai ci gaba da yin ƙasaru ko in dai shi matafi ne shi kenan kawai sai lokacin da ya dawo gida.
Ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wat tabi'in wa man ba'dahum bi ihsan ittiba'i ila yawmi qiyamin nas li rabbil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku iyayena da ƙannena maza da mata a cikin wannan gida mai albarka na Africa TV 3, wanda fili ne na fatawa, wanda muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a nan, Allah ya sa mu haɗu wato gidan aminci, aljanna kenan. Kuma Allah ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaiɗan. Sai dai kafin komai ina so in ba 'yan uwa haƙuri. Ni ba malike ne. In nace ba malike, to ba malike ne wanda kuma mazhabin malikiya bai zama min, wato in ce duk wanda ba malike ba Ba wani abu ba ne.
Ɗan mazhaban Malikiya.
Ina fata ana fahimta sosai.
Yani kana son ka faɗi ƙa'idanka da kuma manhajinka na fatawa.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Amma wani lokaci kamar yadda ake cewa kullum muna ɗauka kamar ni da duk wasu waɗanda suke 'yan malikiya na gaskiya, wato suna ƙoƙarin rinjaye da dalilin da ke da ƙwari ko da ko ya yi karo da fatawan Malik.
Na'am.
Ina fata ana fahimta sosai.
Na'am.
Amma dai ina son mutane su sani ni ba malike ne, wato wajen fatawa.
Na'am.
Haka kuma aƙidatan na haɗa da Malik, banda wani abun da ya saba ma waɗannan.
Musamman da ce da ƙasa, tunda daga yammacin Afirka muke, kuma yammacin Afirka kusan Malikiya ita ce mafi rinjaye.
Kamar yadda shi wannan mai Maraƙi Sa'ud ya ce ba, ya ce wa ba'd lamma an ra'aytu al-mazhaba rujhanuhu lahu al-kathiru dhahaba wa ma siwahu mislu an qa maghrib fi kulli qatrin min nawahi al-maghrib aradtu an ajma'a min usulihi ma fihi bughyatu lizi fusulihi.
Na'am. Ya salam.
Wato lokacin na ga cewa yankunan garuruwan ƙasashen yammacin duniya, wato na Afirka kenan, na Afirka yake nufi, wato al-mazhaba, wannan mazhaba ta malikiya, rijhanuhu rinjayansa alkathiru zahaba ilaihi, mafi yawa malamai duk sun tafi gare shi. Wa ma siwahu, abin da ba shi ba, mislu anka, ya kasance kamar tsuntsun anka, tsuntsun gaggafa mugrib, wanda iska ya wuce da shi yayi yamma da shi.
Yamma, eh.
Ko akwai wasu hikayoyi cewa tsuntsun ya taba ɗauke dan wani annabi ne ya wuce da shi, menene, wato da yana nufin ba ko samun Shafi'iyya ko Hanbaliya ko Hanafiya. Amma yanzu alhamdulillahi yawan zuwa Sudan, Masar, Madina, ina yanzu akwai Hanbaliya da dama da wani iri.
Ya sa eh.
To ba laifi. Wannan shine in Allah ya yarda, kuma zan roƙi Allah ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai.
Amin, amin. Amin ya Rabb, amin ya Rabbal alamin.
Babu shakka mu gidan malikiya baya halatta mutum yayi kasuru ta sallah sai in tafiya shi ba ta sabon Allah ba ce.
Wannan ma kafin ma a ce wai eh.
Kafin ma a ce miloli tukuna, sai in ya zan ba ta sabon Allah ba ce, kamar mutumin da ya khuruji ga musulmai ya fita ko ɗan garkuwa da mutane ba ya yin ƙasaru mu ga fahimtar malikiya, saboda mi al'i'ana ce akan taimaka mishi ya ji ƙarfin zaunawa daji ya rinka ƙasaru yana kama mutane ana bashi kuɗi. Haka mutumin da ya guji iyayen shi, wato ya cutar da su ya gudu ya ba su, haka mu bawa wanda ya ba abin nan. Don haka wannan kenan. Tambaya shi game da miloli ko mil nawa ya kamata mutum ya yi kasuru.
Na'am. Kilomita.
A malikiya baya halatta mutum ya yi kasuru ga abin da ya kasa mami, wato mil 48. Sai dai hadithin da ya magana wannan na arba'atu burudin ɗin nan, gaskiya malamai sun da'afa shi, wasu kuma kama sun ce hadithi ne maƙufi. In ku ga hadithi marfu'i to ba a karo da hadisi marfu'i da mi da maƙufi, la siyama idza kana al-mawqufu, idan mawqufi ya kasance me da'ifi.
Da mawqufi. Na'am.
Sai dai kuma a wani kauli akwai wasu daga cikin malikiya ke cewa ai ba wannan shine hujjan Malik ba. Hujja al-Imam Malik shine cewa baya halatta ga macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta san da akwai yinin da duniya za ta kare lahira ta zo, ta yi tafiya tafiya ta yaumin ko walaila ne, ina mance lafazin hadithin, illa wa ma'aha zu mahramin, face sai ya zan tare da ita akwai muharrami. To wannan ko shine tafiya ta zango ɗaya. Shi ko tafiya ta zango ɗaya mai ƙarfi dai tsara na irin ka wanda zai yi tafiya ya tahi da safe ya ta tafiya ya ta tafiya har dare ya yi. To in kan lissafa in zai tsaya zaka ga ya samu kusan kilomita 48 akalla haja, matsakaici ya tafiya.
Na'am.
To wannan shine zangon da in mutum ya yi to ya niƙe jikin shi sosai, to shine sai ya zanya ya kasuru ga mazhabin malikiya.
Na'am.
Ina fata muna tare sosai. To amma akwai hadisi daga Anas kuma sahihi na cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya tahiya mil 3 ko kuma farsahi 3 sai ya yi kasuru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata muna fahimta sosai.
To shi farsakhi da me bambancin farsakhi da mil?
To shi dai farsahi 16 ne in ba na manta ba, burudi kuma burudi 4, su kuma in an buɗe su duka su ne go abin nan kenan.
Na'am.
Duk an ce farsahi 16, an kasa 16 kashe 4 me za su basuwa? Farsahi 16 an kasa su kashe 4, mafasa 16 kashe 4.
10, 16?
Eh, a kasa ta kashe 4. Biyar biyar za ta basuwa ko nawa?
La za ta ba da ba huɗu huɗu ba?
Hudu huɗu za ta basuwa?
Eh, ina huɗu huɗu.
A yi huɗu huɗu gida shidda nawa kenan? To ala kulli halin da mil 48 su ne dai abin da malikiya suke yi burudi huɗu, arba'atu burud.
Eh. Na'am.
Ko kuma a ce mil 48. Ina fata ana fahimta. To wannan shine abin da mu 'yan Malikiya suke faɗi sosai, malamanmu na Malikiya. Amma ni a nan ina tare da wancan dalili na hadithin da yake wato yana da ƙarfi sosai da sosai, kuma ba ni ganin laifin wanda ya ce sai 48, balle in tsaya ina ta tumulli da shi, ina ta bala'i, menene menene da sauransu, kaza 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 da sauransu. Dama al-Imam Malik ya ce ana rajulun mislukum usibu wa ukhdi'u, ni mutum ne nake irin ku, ina yin kuskure ina yin daidai, amma ku rinka duba fatawoyi na, abin da kuka ga ya daidai da nasi na Alƙur'ani da hadisi sai ku bi.
Wa ukhti. To malam, muna da bari mu karɓi kira sai mu sake dawo insha Allah.
To kai tsaye da kira za mu fara yanzu yanzu.
Eh. Yana sun buɗe mana layi, bari mu karɓa sai mu dawo.
Ta.
Assalamu alaikum. Malam Lawal daga Najeriya, muna marhabin da kai Malam Lawal.
Wa alaikum salam. Muna malam barka zuwa, muna jin daɗi sosai da abin da ake gudanarwa.
To yana jin ka Malam Lawal.
To ina da tambaya ga makallawa.
Bismillah.
Yawa, abin da tambaya ta Allah, idan mutum ne yana da sunan, mutum ne yana son ya canza suna, yana son ainihin sunansa, wa alaikum salam. Yawa, nake
Kana da sunan da ba ka son sa, kana son ka canza.
kawun mutum ne kawun mutum ne ya tashi a gida sai ya cimma sunan babansa, ana cewa babansa Kabiru. To sai daga baya bayan ya girma sai ya ji kuma daga baya sai aka ce ainihin ba shine asali shine sunan babansa ba. Shine sai aka ce ga ainihin sunan babansa na ainihi.
Na'am.
To akwai laihi ga mutum tun da can already yana daga yana amfani da sunan Kabiru. Zai iya ci gaba da sunan, zai iya ci gaba da ainihin tsohon sunan, ko kuma zai canza ya dawo sunan ainihin sunan baban na ainihi?
Na'am.
Idan ya zauna can ɗin ba laifi, ko kuma dole sai ya dawo kuma?
La, shi sunan mahaifin nashi, ka san da yake ana laƙabi wani lokaci kuma laƙabin sai ya zo ya fi sunan da na asali rinjaye, sai zamanto a cikin takardu shine a rubuce.
Ya rinjayi sunan yawa. Eh, yawa,
Shi kake nufi?
eh, sai ya zan lakanin ne a rubuce, yawa. To shi ne nake tambaya, to mutum zai iya ci gaba da umarni da lakanin kawai ba laifi?
Tayyib. Aiwa, tayyib, ba mushkila, za ka ji bayani insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da khairi malam, sai ka ji amsa.
Yawa.
Tai malam, bari mu ƙarasa wannan tambayan ta mai ƙasar.
Eh, nan tambaya biyu ake ciki. Tambaya biyu ke ciki.
Eh.
Bayan adadin abin da kilomita ya kama kilomita 48 malikance, kuma shi ma sunna ce, don al'imam Malik fahimta shi yana ɗorawa ne akan sunna.
Na'am.
Kada mutum ya ce ga mazhabin Malikiya kaza ne amma a sunna Annabi kaza. A'a, Malik Ahlus sunna ne, baya fatawa ya ɗora ta sai bisa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa sallama.
Ga hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba laifi ba ne in fatawan Malik ta yi karo da hadisi sai a bi hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda ya fi ƙarfi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar wanda shi Malik ya ba da umarni, ko da wasu sun cije sosai, to abin da dai Malik ya faɗa to shine mazhabin.
Na'am.
Wannan shine Malikiya.
Tai malam, a yanzu musamman ma dai da yake takan yi saboda tafiya ko ta ƙafa ko kuma ta dabba alal misali. Ita ce ake hawa da sauransu, ana wahala sosai a tafiya. Yanzu alal misali da yake za ka hau mota ka je nan gari kusa da garinku, alal misali ka je ka dawo cikin minti 12, 20, 30, 40.
Dama gidan usulul fiqhi akwai wasu abubuwan da ake cewa masalikul illa.
Na'am.
Su masalikul illa wasu abubuwa ne da ake lura da su cikin nassoshi na hadithi ko na Alkur'ani. Ƙarƙashin masalikul illa kowane hukunci yana da illa, ko dai musanta ko ba musanta ba. Sai dai abin da ya shafi ibada ba dole sai mun gano dalilin da yasa ake abu ba.
Na'am.
To wayannan masalikul illa malamai na lura da su wajen wato lura da hukuncin da ya hau kan wato al'aslu wanda aka yi magana da shi kan kiyasi ko wani abu.
Na'am. Na'am.
To hukunci tunda yana da illa shikenan, wace illa ce ta sa aka ce mutum mai ƙasar ya yi ƙasuru? Wasu sun ce wahala ce, amma kuma waɗanda suka ce wahala sai suka yi saɓani, to yaya wahala take? Ni yanzu irin abin da yake wahala gare ni, ƙila kai ba wahala ba ne gare ka, ko ba haka ba?
Ba zai zamanto wahala a wajena ba, eh.
Abin da yake wahala wajen ka ƙila ni ba wahala ba ne gare ni. Yanzu idan mutum ya samu mota ƙatutuwa wanda esin ta in ka shiga kai da baka saba ba, ƙila shiga minti 2 za ka yi mura.
Eh.
Sai ya shiga irinta, ya je lafiya lau, wajen dawowa sai sun kai faci, sai an ka ce ran kai da ɗan hito.
Eh.
Ɗan hitowar nan da zai yi, wahalar da zai yi, wani sai an bashi, sai an kwantar da shi asibiti.
Eh.
To shi yasa wajen wai menene wahalar ba a gane kimanin adadin wahalar ba, sai aka bar wurin sake kamar wadda shari'a ta bashi kawai in dai mutum ya yi tafiya ya yi kasuru, da wanda an mawadaci da wanda ba mawadaci ba.
Mm. In ya bar gidansa. Mm.
Dan cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana tafiya akwai wanda ke saman dawakai, akwai wanda suke saman raƙuma, akwai wanda a ƙasa, amma duka duk ƙasar ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Akwai masu tafiya, eh. Mm.
Ashe kenan ba bambanci da wanda ya hau jirgin sama da wanda ya hau jirgin ruwa da wanda ya hau jirgin ƙasa da wanda ya hau ma menene, in dai ba dai network buga abin nan ba.
Duk yadda dai, ko in ce wasilan tafiyan da abun hawan da kake da shi, in dai ka yi tafiya ka bar gida za ka yi ƙasar.
Kawai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara as-safaru qit'atun min al-azabi, wani yanki ne na azaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Aiwa.
Wallahi to ina Argungu ba zuwa Sudan ba, idan zan je Argungu daga gida nan ya wuri ko idan zan je Argungu, duk wanda na yi mu'amala da iyalina da dangina, da zarar na ɗauko jaka zan baro gida, sai in ji kuma raina ya ɓaci, in ji wahala al'amarin, ina rutsawa ne kurin in yi tahiya.
Mm. Na'am. Mm. Ba shakka. Tai malam ya ce akwai iya adadin kwanakin da mutum za a keɓance masa saboda ya yi, aka keɓance masa ya yi ƙasaru.
To
Ko kuwa idan ka je iya adadin kwanakin da za ka yi har ka dawo za ka yi ƙasaru, ko da za ka yi wata ko shekara.
a gurguje Malam Sani kan wannan matsala, kasuru ba ta da iyakacin adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iyakance, amma al-Imam Malik ya fahimci sai tahiya ta kai abin da ake ce matafiya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Al-Allamatu Shankiti cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, wato li Sheikh Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Mukhtar al-Jakni al-Shankiti al-Muritani al-Maliki al-Afriqi rahimahullah, yayi magana ƙarƙashin wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru.
Mm.
Wannan aya ƙarƙashin ta malamai sun yi saɓani, shin wai menene kasuru? Shin rage sallah ake nufi ko rage adadin raka'o'i ko rage tsawaita karatu ake nufi?
Mm.
Babban malamin musulunci Malam Abubakar Gumi ya ce ba tana magana ne akan kasuru ba, tana magana ne akan rage wasu taharrukat, tunda kana cikin halin tahiya wasu abubuwa ba za ka samu yi ba, amma ba wai ya kore kasaru ba ne.
Na'am.
Wasu kuma sun ce ita ce ayar kasaru. Al'alamatu Shankiti ba malike ne, ya fi ni malikanci, ya fi wani sanin malikiya, ya ce abin da aya ke nufi kawai a sake ta akan mutlaqut safari wa darbi fil ardi, tahiya cikin ƙasa ita ce ake wa kasaru.
Mm. Na'am.
Kilomita nawa ne, kilomita nawa ne, ba dai kayi tafiya ba, in dai za a ce tafiya to shine.
Mm.
Amma mu a malikiya sai ya kai mil 48.
Mil 40. Mm.
Wannan kenan. Kwana nawa za a yi idan an je?
Mm.
Mu a malikiya duk abin da zai sa kai kwana 4 ko kuma kai sallah 20 ga wuri, sallolin farilla ake nufi, su ne a sallolin kwana 4.
Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu. Mm. Mm.
In ma ba kwana 4 nan ba, in dai za a yi sallah 20 to ba za ka ci gaba da kasaru ba. Da ka je garin sai ka ci gaba da cika sallah.
Mm.
Me yasa al-Imam Malik ya fahimci wannan? Ai hadisi bai kayyade kwana nawa ba. Su Abdullahi bin Umar akwai wanda zai wata 6 yana kasaru, akwai wanda zai yi menene, akwai wanda zai shekara ma yana yi. Haka ne ko ba haka ba?
Mm.
Shi kan shi mai gida da ya tashi tun daga Madina har ya je Makka har ya dawo kasaru yake yi. Kamar bai kayyade ba, kuma ta'khirul bayan an waqtil haja la yajuzu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To amma su malikiya suna da dalili, dan wasu suna sai ya ce to kaga malikiya ba su da wani hadisi kaza kaza kaza, suna da hadisi. Ba haka kada ka ɗauki malik kamar ƙaramin yaro ba, haka al'amari yake ba.
Mm. Lala duk abun da suke ba da fatawa a kan shi suna gina ne akan dalili.
Suna da dalili. Abinda ake so ka lura, wato wayan ka ce ma ba aiki da fiqihu, to kai kada ka fassara hadisin.
Na'am. Mm.
In ka fassara hadisi kada ka kuskura ka ce wa yufhamu, ana iya fahimta kaza, dan da ka ce ana iya fahimta kaza, kai ma ka ba da naka fiqihu, kai ma ka sa fiqihu.
Mm. Ya fi Mm. Tai malam yanzu kwanaki nawa?
Dan haka kwana 4 ne malikiya suka ɗiba, saboda da mutum ya yi haka ya zama ɗan gari, kuma ya yi iktibasi, ya yi aiki ne da wani mafhumin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ne sahihi da ya ce ka'idar bako idan ya je ga gari ya sauka wajen ka, za ka kula da shi kwana 3.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Kwana uku, eh.
Ranar 4 fa ya zama ɗan gari.
Ya zama ɗan gari.
Sai al'imam Malik ya ce to in abu tafiya za ta kai kwana 4 kenan ka zan ɗan gari.
Mm. Mm.
Ina fata muna fahimta sosai.
Na'am.
To wannan bai da hadisi,
Yana da.
bai da hadisi da Allah yana da.
Yana da.
Don haka in mutum ya riƙi wannan fatawa, don Allah kada ka dinga ce mai ɗan bid'a ne ko kuma kaza kaza kaza. In ka ce mai ɗan bid'a, kai ne ɗan bid'a, don kai ne baka yarda da fahimtar magabata ba.
Na'am. To yanzu dai kenan yanzu,
Don haka amma
shi a kwana uku shi Imam Malik ya haddade cewa shi ne za ka yi in ka wuce haka za ka cika sallah.
yawa duk tahiyar da ta iyakacinta kwana 3 za ka yi ta kasarunka, amma in ya kai kwana 4 To yayi yawa, ka san ɗan gari kenan.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Za ka cika. Na'am.
To da ka je ka ci gaba da ƙasarun ka tunda ɗan gari ne kai.
Mm. To malam, akwai wanda suke cewa na'am, zancen wanda suke cewa za ka iya cika har dai lokacin da za ka dawo, tun da kai ba zama ne za ka yi a garin ba.
To amma akwai To shi mai gida ba ya tashi ya je Makka ba, kuma ya san ba kwana 3 zai yi ba?
Mm. Na'am. Mm.
Eh?
Na'am.
Kwanaki da ya yi Makka suna da yawa, amma kullum kasarun shi yake yi.
Mm. Mm.
To na iya cewa ai wannan khasun ne bil haji, a ba khasun ne bil haji ba, da khasun ne bil haji da yayi bayani.
Mm.
Ni yanzu abin da nake so Malam Sani, kullum malaman mu su rinka lura don Allah su haɗa kanmu wajen abin da ya shafi matsalolin fatawa.
Na'am. Mm. Na'am.
Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah subhanahu wa ta'ala ya tattauna akan matsaloli irin wayannan, cewa idan an samu saɓani tsakanin matsala sai wani malami ya zanga abin da ya je, kai kuma ga abin da ka fahimta.
Mm.
To in dai gidan furu'a ne, to fa an tafi fusa, kana cikin ɓanna idan ka ce zaka lalata nashi, dan shi ma lalata naka za yi, sai ya zame, sai ya yi asara.
Mm. Mm. Na'am. Ai asara su.
Ina fatan muna tare sosai.
Mm.
Daga cikin ma wanda suka rawaito hadisan kasarun akwai wanda yana kasarun kuma da baya ya bari. Usman bin Affan lokacin da ya tashi ya je aikin hajji, ai ƙasar yake yi, yana amir.
Mm. Mm.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma da ya sake komawa ta biyu sai ya zan ba ƙasar yake yi ba.
Mm. Mm.
Mutane sun ka zo, ya amiral mu'minin, me ya samu kana cikin masu yin kasaru kuma ka cikin ka rawaito irin wannan magana, kuma sai gashi bare da ka zo kana kasaru, amma bana gashi ka zo kana cika sallah.
Eh, ka zo ba kai ba. Eh. Mm.
Ya ce eh, ai bare da na zo wasu mutanen ƙauye da suka zo suka ga ina yin kasaru, ai da suka koma gida da magariba da asuba da la'asar da isha duk raka'a biyu sun ka ci gaba da yi.
Mm.
To kaga wannan sai mutum ya lura.
Tamam. A taƙaice dai malam kenan yanzu idan in dai tafiya ce, abun ya ɗauki sunan tafiya za ka yi ƙasaru.
Shi an rajihi.
Shi an rajihi, sannan kuma kwanakin da za ka iya yin ƙasaru a cikinsu daga kwanaki guda 3 a malikanci, amma kuma in dai ba zama za ka yi a cikin garin ba, za ka yi ƙasaru har lokacin da za ka dawo.
Eh. Eh. Yanzu misali
Amma wannan kwanakin za ka yi alal zai wuce sati, zai wuce
yana yiwuwa ka shekara kana ƙasaru.
abun nan shekara. Yanzu alal misali ni ɗalibi a nan.
Yanzu kai misali ɗalibi ka je gida kana can Nijar, kana rubutun project yanzu, ka yi al'ilam bayan wancan karatu da ka yi.
Mm. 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 Mm.
To kana can kana rubutun ilam, ka ƙara project ɗinka, sai ka zo za ka yi kwana 3 a yi ka yi defense ka koma.
Mm. Mm.
Kana zuwa sai an ce ai mashirifinka ya je umra amma ya ce kwana 2 zai yi.
Mm.
Yana nan sai bugo ya ce ya yi missing ɗin jirgi kaza kaza kaza.
Na'am.
Ana nan ana nan sai ya zo ce a ai wannan fasalin sai ka soke shi.
Mm.
Kaza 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 kaza. Kana iya gyara shi cikin kwana 3? Ka ce eh, sai ka je ka gyara. Ka gyara ka kai ma mai kwamfuta ya je ya yi ta abin da zai bai gyara ba.
Mm.
Kullum kana nan a gyara wannan a gyara wannan. Shin hutu kake ko wahala? Yanzu misali nan mu da muke ɗalibai da muke nan, nan da muke nan ɗalibai ko ba ɗalibci muke yi nan garin ba, kaga ina iƙama.
Akin tun da abun nan wahala kake eh. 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 Mm.
Wannan yana ba mazauni nake ba kenan, matafiyi nake.
Ba mazauni kake ba.
Akwai wahala ko babu?
Mm. Akwai.
To yanzu za ka samu wasu ɗalibai sai su zo wajena da rikici.
Mm.
Malam wasu na nan suna ta yin ƙasar ɗinsu, in ce ku ƙyale su tunda suna da dalili. To kai me yasa ba kai? In ce to ba dole sai na haka ɗin ba kuma.
Tai malam a nan malishi malam lalle a ce mutum ya zo shekara ɗaya yana ƙasaru alal misali.
Eh. Eh.
A matsayinsa na wanda ya zo a gari kuma khalas tun da ya riga ya zauna kuma shekarun nashi ba za ka iya cewa masalan ka haddade masa, duk da cewa bai zo da niyyar zama ba, zai iya yin shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar duk zai ta ƙasar a ciki kenan akan wannan fahimta?
Eh, amma ba ko ga fahimta al-Imam Malik ba.
Mm.
Kuma har ga fahimta ma mafi rinjaye in zai yi sallah shi kaɗai ne ya kamata ya ƙasar, amma in ya ji kiran sallah ai ya je ya karɓa, saboda salatul jama'a afdalu min salatil fardhi bi 27 daraja.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan shine.
Na'am.
Amma wancan shin ya zaunu garin ko bai zaunu ba?
Na'am.
Ya zaunu, to shi kenan ya ci gaba da cika sallah.
Tai malam Allah ya saka alkhairi.
Na dai faɗa wa mutane su sani Malik da yana da dalili, yana da hadisi akan abin da ya faɗa.
Mm. Mm. Mm.
Ina fatan muna tare sosai.
Allah ya saka alkhairi, da fatan bawan Allah ya yi wannan mai tambaya ya ji amsarta, duk da cewa mun an yalwata sosai, amma muna fatan insha Allah za mu ringa taƙaita saboda yanayin lokaci, sannan ba za mu shiga cikin tafasil ba sosai.
Wannan shine. Ni ina son adalci ne cikin sha'anin wato abin nan.
To malam Lawal da ya kira daga Najeriya yake cewa canza suna. Ka san sau da yawa musamman ma a za a yi za akwai sunanka na asali sai a yi maka laƙabi. To wannan laƙabin sai ya rinjaye sunan asali, sai a zo cikin rubutun takardu da sauransu, su ake rubuta laƙabin maimakon asalin sunan. To mutum zai iya zarcewa da wannan laƙabi da a ringa kiran mutum Sunansa da mahaifinsa yani da laƙabin.
Ni yanzu sunan babana Alhaji Muhammad. Ana mai laƙabi da Agwaru. Kuma kana jin shi cikin suna na in na je wajen abin nan baka abin nan.
Na'am.
Ni yanzu sunana Abubakar.
Na'am.
Amma da za ka je sami naka ka ce Garba Dattijo, shi an ka sani da shi. Ka ce ma Dattijo kawai in ka je sami naka shi ne sunana.
Na'am.
Amma nan ba kowa sa ana ce mai haka ba. Amma duk gidanmu ba wanda zai kira ni ya ce min Abubakar kowa ne. Dattijo zai ce. Sunana kenan garinmu, duk yankinmu haka an ka sani. Ko ma ka ce Garba. Na zauna Zaria, Garba ake ce mai. Abinda ake ce ma Garba da lugar Larabci takobin Manzon Allah sallallahu alaihi garb, kaifin takobi. To shi yasa ake cewa Garba ko?
To yanzu shi wannan sunan
To yanzu laƙabin da aka yi min na sami naka ko na Garba ko na Dattijo, wane ne yake da bai da kyau?
Duk suna da kyau.
To wanda an yi min wanda baya da kyau ko na ji na babana wanda baya da kyau, wannan ba laifi, sai in saka yashi in hita batun shi in sa na ƙwarai. Haka ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja ma mutane sunaye da dama wayanda sunansu ya zan suna da matsala. Wani ya zo, me sunanka? Ya ce sunanka sunana takife ko sunana zafi ko ɗaci. Annabi ya ce a sunanka sauƙi da sunanka sahal.
Amma dai in dai ya zamanto laƙabin bai da wani muni da sauransu, in ya zamanto yana rubuce a cikin takardun shi na karatu da sauransu ko na haihuwa ma, zai iya abun nan.
Ya bashi kawai. Ga su Sahnun, ga su wane ne duk, ga su Zuhuri, ga su Addal wanda yake baɓatacce ne, ba ɓacewa ya kan hanya aka dinga ce mai Addal.
Na'am. Na'am.
Nan duk ga nan cikin Alfiyatul Iraqi, Alfiyatul Suyuti, ga sunan littattafai na matsala.
To malam muna godiya sosai. Za mu ɗan je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah yanzun nan za mu dawo.
Eh? To ba laifi inda ya isa.
To 'yan uwa masu kallo da sauraro, hutu ne za mu je, amma kar ku yi nisa a gaban akwatin talabijin ɗinku. Yanzun nan za mu dawo insha Allah, kar ku yi nisa.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Abokaina yara, ku kasance da tashar Afirka TV 3 a cikin shirin Yara Manyan Gobe kai tsaye a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, ƙarfe 4 daidai agogon Makkatul Mukarrama, domin samun nishaɗi, ilimi da dai sauransu. Afirka TV 3, tafarkin rayuwa. Abokaina, mu sha kallo lafiya.
Sunana Bilkisu Sabi'u. 'Yan wasa mu fito wasa.
Za ku kalli wasan yara yara, ku biyo mu ku sha kallo. Masu wasa ku shigo.
Domin nishaɗi, ilimi da kuma wasa ƙwaƙwalwa. Ku kasance da tashar mu ta Africa TV 3 a cikin shirinta na Fagen Gasa kai tsaye a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Ta yadda wannan shiri ya zo muku da wani sabon salo, idan kun zaɓi tambaya za a kawo muku amsoshi kala daban-daban ta yadda sai dai kawai ku zaɓa ku darje. Suratu Naba'i. Wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin wace sura take?
A fatin Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, Malama Habiba, kin tabbatar?
Eh.
To, bari mu ji daga alƙalan musabaka. Africa TV 3, tafarkin rayuwa. A sha kallo lafiya.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin Daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci. Ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin yanzu, muna cikin shirin Fatawa wanda yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci tare da babban malamin a Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri. Malam, muna sake da marhaban da kai.
Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Tai malam, daga cikin tambayoyin da suka zo mana, tambaya ta 682 yake cewa assalamu alaikum, da 83 yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, ana bi na azumi guda takwas, sai kuma na yi wa Allah alkawarin cewa idan ya bani ciki zan yi azumi guda uku. To malam, ya zan yi? Shin zan biya uku ne kafin in zo in yi takwas, ko zan biya wancan da ake bina kafin in zo in yi guda uku ɗin?
Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan ai mai sauƙi ne.
Na'am.
Insha Allah. Da azumin alwashi wanda Kanawa suna ce mai bakance.
Na'am.
Ko? An ce alwashi ai mutum ya yi bakancen wani abu.
Eh.
Da azumin Ramadan kowane farilla ne. Idan mutum ya alwashi farilla ne ya cika.
Na'am.
Haka azumin Ramadan farilla ne. Amma babu wani abin da bawa ke iya neman kusanci da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala min maftaratuhu alaihi kama abin da na farlanta mishi. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Don haka ta fara da na Ramadan. Idan ta kare sai ta yi wannan na alwashi, insha Allah zai shine yafi.
Na'am.
Don wancan alwashi ita ce ta lizimta makanta.
Aiwa.
Amma Ramadan Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sanya shi wajibi akan kowane baligi da baliga. To kuma alhamdulillah ta haihu, ta samu juna biyun. To ga Ramadana ana bi, ga alwashi, ta ba da Ramadan sannan sai ta yi na alwashi. In kuma ta yi na alwashi ta yi na Ramadana ya yi cewa ta yi wani ya fi ko?
Aiwa.
To ya fi ta yi wanda Allah ya farlanta mata, shine ta yi neman kusanci da shi. In ta kare sannan sai ta biya bashi, shi kuma wannan na alkawarin da ta yi ta cika.
Afwan.
Wannan shine a gurguje insha Allah.
Na'am. Tai malam, Alwashin idan ko dai ta khalas bari saboda yanayin lokaci kar mu faɗaɗa sosai.
Allah ya taimaka mana.
Bari mu je da zuwa tambayar mu ta gaba ta 684 take ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi tare da ma'aikatan Afirka TV 3 baki ɗayan su malam.
Amin, amin.
Uban dawaki yake fito min a fuskata, ma'ana ƙuraje.
Wato bani da mugu kenan.
Eh?
Bani da mugu kenan.
Eh. To shi ne ke cewa wannan abun yake fito mata a fuskanta, sai ta zo ta yanke su ta abun nan, ta shafa wani magani wanda zai fitar da su gaba ɗaya, wani mai kamar yadda ta faɗa, sai su mutu gaba ɗayansu. Amma abun yakan bar masa fuska ya zamanto fuskanta ta yi fari sosai kamar dai irin shafe-shafe haka. To sai bayan kwanaki kuma sai abun su sake dawowa. To malam, shi ne take tambaya, shin wannan farin fuskan da take yi ba tare da nufin wannan aikin ba, shin tana da laifi ko ba ta da laifi?
To innamal a'malu binniyat, wato al'umuru bi maqasidiha. Dan menene ta sashi?
Na'am.
Dan ta yi fari ko don magani?
Dan magani ta sa asali.
To tunda don magani ne ba ta da laifi, amma in akwai niyyar son wannan, to wannan kuma kaga ba mu da abin da za mu iya cewa, wannan da ita da khaliƙinta ne.
Na'am.
Amma in dai don magani ne da za a sa sai saboda gusar da wannan cuta ya sa ta fuskarta ta ƙara haske, ba wani abu ba ne. Amma in ta yi don tana ganin farin da Allah ya mata tana buƙatar sai ta ƙara da wani abu, to wannan shine dai kuskure, ba a so. Mutum ya yi haƙuri da irin halittar da Allah ya mishi. Allah ya halicci kowane ɗan adam fi ahsani taqwimin, cikin mafi kyawun tsayuwa. Ɗan adam kyakkyawan mutum ne. Ɗan adam Allah ya mishi halitta. Don haka lokacin da kake baka da gemu, lokacin kafi kyawu babu gemu ɗin. Lokacin da gemu ya fito maka kafi kyawu da gemu ɗin. Yanzu in ka cire wannan zaka ka koma wata irin halitta.
Zan zo wani honkwai.
Ka gani ko?
Na'am.
Haka lokacin da Allah ya mace in ta cire gashin zaka ta koma wata iri.
Eh.
To kullum sai mutum ya yi haƙuri, tunda magani ne kike sawa yar uwa, bai da laifi.
Tai ma idan ya zamanto akwai, takan yi akwai wasu magunguna wanda ba sai ya sa fuska fari ba alal misali.
Eh.
Za ta yi amfani da shi.
Eh, to wannan in an samu kenan ko? To in an samu kenan sai ta yi amfani da shi, kuma shi kuma ya kasance ba lalata ta zai yi ba. Shi kuma ya kasance ba lalata ta zai ba.
Kada ya sa ta muni kenan. Eh.
Dan da a samu mai lalata ta kuma a samu kuma wanda shi kuma zai gyara ta.
Na'am.
Kullum al'umuru bi maqasidiha. Haka malamai ke amfani insha Allahu magabatan mu.
Na'am. Ta Allah ya saka alkhairi malam, Allah ya ƙara ilimi da basira.
Eh, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Sai wannan tambayar mu ta gaba ta 685 take cewa assalamu alaikum malam.
Eh.
Ina zaune a Kano, ina da 'yan uwa daga Sokoto, suna turo da kuɗi saboda na saya musu kaya na tura musu. To amma kun ba sa biyan kuɗin zuwa kasuwa, sannan kun ba sa biyan kuɗin ɗaukan kaya zuwa aika musu. To shine yake kuma yana jin nauyin ya tambaye su su ringa ba da wa'annan kuɗaɗen, kuma kasuwanci suke yi da wa'annan kayan. Shin zan iya cire wa'annan kuɗin a cikin, in cire kuɗin motan zuwa kasuwa da kuma kai su tasha da biyan kuɗin da za a ɗauka a cikin kuɗin da suke turowa?
Shi al'aslu fi bani adam al-hurriya, asali ga 'yan adam ɗiyauci, 'yan adam 'ya'yaye ne, babu dama wani ya bautar da su.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Don haka lokacin da wani mutum ya saka wani aiki, sai ka tsaya ku yi janga, sai ka yi janga da shi, to ya ya kamata, ya ya kamata. To ai 'yan uwa ne, ina jin kunya su ƙwarai ƙwaren gaske.
Mm.
Eh, su suke turo kuɗi a yi abin da ya kamata, eh, a saya musu kaza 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 kaza, eh, to sai ka yi musu cikin kuɗin su.
Mm.
Ba laifi ba ne. Amma da ka rutsa in yana yiwa, ko da ka samu wani ɗan ce, wane wai da kuke tura ma wane kuɗi ya sayo muku kaza, nawa shi kuke bashi, ba kai ba ta wani gefe.
Mm. Mm. Ya haɗa su da wani kenan.
Ko? Eh, sai ya zan a samu irin wannan da zai fi.
Mm.
Amma dai wanda ya turo ka yi mai aiki, ka yi mishi cikin kuɗin shi, ba ka ɗibi wani abu ba ka yi mishi, to za ka ma samu lada na ƙoƙarin lokacin ka da ka ɓata na yi mishi ƙoƙari.
Mm.
Amma ka ɗebi kuɗin hawan acaɓa, hawan menene da wani iri ciki ka yi mishi aikin shi.
Mm.
In abin ya aka yi, ka ce ai kaji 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 kaji. Saboda kullum mu'amala abin da ake so ana son a yi ta la darar wala dirar.
Wala darar. Mm.
La darar wala dirar. Duk wani abin da zai zan akwai cuta ga wani ɓangare, ko ta gefen su ko ta gefen ka, to shari'a ba ta son a yi haka.
Su ma kansu ya kamata a ce ai su yi tunani, ba ma dole sai ya tambaya ba, saboda an san irin wahalhalu, sannan kuma ba aikin shi ba ne ba wannan alal misali.
Su ba in har
Yana da wasu ayyuka daban, kuka zo ka ciro shi ya zo ya muku.
gaskiya ne. Yana da wasu ayyuka, yana da gayyace gayyace, yana da wasu menene.
Mm.
To amma ka turo kuɗi kana sa ran shi tunda yana birni ya je ya hau, ba ka san lalurar shi ta hi taka yawa ba.
Mm.
Tunda kai kana ƙauye ₦500 sai su yi maka cefane, shi kuma 2,000 ba za su yi mishi ba.
Mm.
Ya kamata ka lura.
Mm.
To sai ka tausaya mishi, bawan Allah nan wallahi yana mana ƙoƙari kaza kaza. Ya kamata shin wane wai ya kamata mu baka da wani iri, haka ake son mu'amala.
Mm. Mm. Waɗansu malam a nan zai ce tunda ya san kasuwanci suke, shin zai iya ɗan ɗora wani ɗan abu ko idan ya je zai iya samun sauƙi, sauƙin da ya samu sai ya riƙe wannan ɗan kuɗin da ya samu?
Eh, ba za a yi wannan ba. Idan mutum ya baka amana irin wannan, dawo mashi za ka yi.
Mm.
Ai akwai wannan ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya bashi kuɗi ya sayo mishi rago.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Dinari ya bashi, ya ce ya sayo mishi rago.
Mm.
Da ya je sai ya sai raguna guda biyu.
Na'am.
Da ya sai raguna guda biyu sai ya sai da rago ɗaya. Yana sai shi sai ya sai da shi dinari, sai ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rago da dinari.
Mm.
Ina fata an fahimce ni sosai.
Na'am. Mm.
Haka ake yi. Kuma Annabi bai ce to an shi dinarin bai, an shi abin shi.
Mm.
Don riwaya bata nuna don cewa ya kawo ma Annabi. Kawai bai ce Annabi ya kawo mishi ba. Ashe kenan haƙƙi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To don haka kullum in mutum ya saka wani abu, to sai in ya baka dama. Kamar masu shago haka, za ka ga mai shago in ka zo wajen shi ka ce to wane an zo neman atamfa mai iri kaza.
Mm. Mm.
To sai ka ji ya ce to yaya ina samu wani abu, to kaza nake saidawa amma kai na saida ma kaza, to ka saida ta kaza. To shi kuma in kan lura za ka shiga cikin ribuhu ma lam yadman.
Mm.
Mutum zai ci ribar abin da mi bai biya ba.
Bai biya.
Sai dai in za mu ɗauko wannan abin mu sahi cikin babin talla da zai je ya yi, sai ya zan ijara ce kai mishi, in ya saida zai samu kaza kenan.
Mm. Mm.
To sai ya zan bai shiga cikin ribuhu ma lam yadman ba, saboda kai ba saya ka yi ba.
Mm. Ba sai ka yi.
Za ka ɗauka ne ka je ka tallata mishi.
Mm.
Wato idan ka tallata mishi ɗan abin da zai rage maka kai kuma naka ne.
Mm.
Kaga wannan an yi shi bisa ga tsari. Innamal bai'u an taradin.
Mm.
Ana kasuwanci ne ta hanyar yarjejeniya. Haka shari'a ke son ta da al'amura.
Musamman da in ya zamanto akwai tattaunawa a tsakani, kafin ma samun natsuwa akan dukkan abubuwan da zaki da zamanto ka je kana kwankwanto shin abun da na ansa shin halal ne ko haram ne.
Na ɗan sa na ci na gefen wane kaza halal ko haram,
Kai magana kawai sai a wuce wurin ko?
wannan kaga ƙwarai Allah ya sa mu gane to.
Na'am. Amin, amin. Allah ya saka alkhairi. Malam, sai tambayar mu ta gaba daga wannan bawan Allah yake cewa, tambaya ta 686. Assalamu alaikum. Malam, ina da matsala sosai.
To Allah ya sauƙaƙa.
Yake cewa matsalan a maƙare, ma'ana yana nufin matsalan aljanu.
Shine yake cewa ina son karatun addini, amma daga zarar na shiga makaranta sai na dinga faɗa da malamai. Abun yana damuna, ko kuma su ma karan kansu malaman su ƙi bani karatu. Shine nake neman fatawa akan wannan al'amarin da yake damuna.
Na farko, abu guda uku ne za a yi wannan wuri. Na farko dai, kai ka yadda da jarrabawa da kaddara da Allah subhanahu wata'ala ya maka, ka ɗauki abin hannu biyu.
Na'am.
Na biyu, ka rinka kula da al'azkar waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a rinka yi na asabahi wal masa da na lokacin bacci da wani iri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku, a sanar da malaman halin da wannan bawan Allah yake ciki saboda su tausaya mishi, su yi ƙoƙari su ga, don kullum ana son malami ya kasance kamar wato wani consultant likita ko kamar wato al'as wanda ake cewa likita ƙwararre, haka ake so ya kasance halin wanda yake ba fatawa.
Ya dinga karanta halayyan ɗalibai da sauransu.
To in ya zan ka gane cewa mutum ga wanda yake birkice yake, to sai a yi ta zuwa da shi sannu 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 har ya gane. In ma yana yiwuwa a sa wasu kullum a samu ko da hadisi ɗaya wanda ke nuni ga masu faɗa da malamai da wani iri da ko kuma in ma indirect za a zo mishi ma a zo indirect a yi mishi wa'azi.
Na'am.
Malamai dai sun fi kowa sanin yadda ya kamata a yi da ɗalibai wanda in ma ba su yi karatu na education ba, National Certificate of Education, ƙila ai sun yi ta'alimi in malaman zaure ne. To kowane yana da irin nashi tsari. Dole ne malami sai ya haƙuri da ɗalibi wani wuri, haka ma ɗalibi sai ya haƙuri da malami wani wuri, haka al'amurra suke. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
To malam, sai wannan yana tambaya ne yake cewa assalamu alaikum malam, menene sharuɗan kasuwanci da mutum biyu ke haɗa kuɗi su yi a musulunci?
To ban gane abin da yake nufi ba.
Ce mudaraba.
Menene hukuncin haɗa?
Eh, haɗa kuɗi mutum su haɗa sharuɗan kasuwanci da mutum biyu za su haɗa kuɗi su biyu su yi kasuwanci, yani meye sharuɗan yin wannan kasuwancin?
Haɗa me? Aha. Wannan wato kamar suna nufin sharika kenan ko mudaraba?
Shi ne ka abun nan mudaraba.
Yawwa, sharika ko kuma mudaraba. Ita mudaraba, Ibn Hazm az-Zahiri ya ce kullu abwabil fiqh, wato wanda ake ce ma qiradi, malaman nazu suna ce mai qirala, wato qirada kenan ko shine mudaraba ko sharika.
Na'am.
To ala kulli halin, abin da ya kamata mu sani, akwai dai alkhairi cikin abin. Ibn Hazm az-Zahiri ya ce duk wani babi na fiqh tun daga kitabu tahara kenan har zuwa abin da ya kai babin rabon gado ga masu kai gado ƙarshe ko ga wani iri, kowane yana da nassi na Alkur'ani ko na hadithi wanda za a aza a kan shi illa al-qirad, wato sai mudaraba. Ita kan Ibn Hazm az-Zahiri ya ce fa ma wajanna laha nassan min kitabin wala sunna, ba mu saman mata wani nassi na Alkur'ani ko na sunna ba, walakin ijma'un, sai dai ijma'i ne ingantacce wanda ya tabbata. Menene mudaraba? Mudaraba kamar ni ne yanzu ina son in je Thailand in sayo shinkafa, amma jari na ba yayi. Kai kuma kana son kai ma ka yi, amma jarin ka ba yayi. To me zai hana mu haɗa kuɗin mu biyu, tunda in mun haɗa zai yi da nawa da naka? Akwai alkhairi, sai mu je mu sayo shinkafa mu sami riba mai yawa.
Ya nan kowane zai sa kuɗinsa da jikinsa.
Wannan kowa zai sa kuɗinsa. To wannan tana da faɗi tun da kala kala ne, ƙarƙashinta akwai muzara'a wanda shi ma ana haɗa kuɗi ne a zo a yi shuka, ko in yi shuka in saka kula min da ita, ko mu yi tare gaba ɗaya.
Na'am.
Shi yasa ake cewa akwai sharikatul inan, sharika wadda take ta mai ta ragama. Menene ragama? Ka san shanun noma suna tafiya ne haka.
Eh.
To in mun yi haka sai mu je gaba ɗaya tare mu yi aiki tare. In ƙira muke ko mun sai teloli ni, wannan yana saƙin kwaɗo, wannan yana tela, ko kuma in ma mata ne masu kitso, wannan tana kula da kitso, wannan tana kula da gyaran gashi, in ma menene da sauransu.
Duk a tattaren za a yi aiki.
To wannan shi ake cewa mudaraba. To ƙa'idar shi ku yi saboda Allah ba tare da cutar wani ba. Ku yi ta in za ku yi ne wani zai yi aiki ciki wani ba zai ba, to a ɗebe mishi haƙƙin shi da ya kamata a rinƙa bashi. Sai in yayi ne kyauta. Kuma ya zan babu gori ciki. In akwai gori ciki shi ma wannan bai dace ba. Wannan a gurguje abin da zan faɗi kenan. Ban sani ba ko za ka ɗan ƙara tambaya wani abu tun da muna sauri.
A ina ganin wannan ma tambayar amsar ina ganin ta gamsar.
Eh, za ta yi ko? To masha Allah.
Eh, insha Allah. Sai dai abun da za a ce wajen raba abun nan riba da sauransu a tsakaninsu saboda kowane ya san haƙƙin nasa?
Idan idan lokacin da za mu haɗa wannan dukiya ne, na ba da miliyan 100, kai ka ba da miliyan 200, sai aka je bayan an yi komi mun dawo, sai aka ci riba ta miliyan 60, kai adda miliyan 40, ni adda 20. Idan ba kai ne ba, in ni ne ke wahala da abin, ni je ni, kai kana nan gida, kai adda jari da yawa, ni je ni dawo, za a samu 'yan kasuwa, 'yan an hidda riba, sai a ce to menene ya kamata a ba wanda ya yi amfani da dukiya ya yi kaza da kaza da kaza? Idan ya dace a ce an bani miliyan 5 ciki, sai a ƙara min tare da kaso na abin nan, a ƙara min miliyan 5. In za a ɗebe min miliyan 5 ɗin, sai an ɗebe wannan menene kuɗin wahala ta na gefe.
Aiwa.
Sannan sai abin da ya saura, sai mu ɗebe uwar dukiya. To abin da ya saura shine za a kasa, kai kazan ka ɗauki kaso biyu ne, in ɗau kaso ɗaya. Wancan kuma kuɗin ƙwadigo na ne, su ba su cikin uwar kuɗi ba, su cikin riban mu.
Mm. Mm.
Wannan kuɗin zufa na ne na wahala, kwana hotel da ni, shiga wajen 'yan sanda in yi wannan, in biya rabano, in je in biya tax na wannan, kaza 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 da sauransu.
Na'am.
Wannan ya kamata.
To akwai ya kamata a ce suna rubutawa saboda a san komai a bayyane.
Ai wannan tsari na commercial law, kamar mu da muke mun karanci kanun ko law kenan ko, to dole ne muna da addaftar yaumi.
Mm. Mm.
Duk ɗan kasuwa dole ne sai ya zan yana da cinikin da yake na wuni da cinikin sati da cinikin wata da ribar da aka samu da bashi da wani iri, ko da wani lokaci sai ya kasance yana rubuce.
Yana da shi. Mm.
Wannan shine tsari wanda ake so ga ɗan kasuwa inda wayayye ne.
Na'am.
Ba Allah ya haƙuri, na ce wayayye, ko wanda bai rubutu ba wayayye ne.
Eh.
Ko wanda
Ana son dai ko da ace ba ka rubuta ya zamanto kana da wanda zai inga rubuta maka da sauransu saboda aji.
kana kula shi. Yauwa.
Saboda ba san irin abubuwan da suke faruwa za a zo a yi inkari a ce to ka kawo dalili.
Allah ya saka da alkhairi.
To malam, ina ganin ana nuna mun lokaci, sannan kuma muna ba masu turo da saƙonninsu ta WhatsApp saboda yanayin network ba su samu suka shigo yanda ya kamata ba da hatta kira.
Masha Allah, to wannan shine. Da masu kiraye kiraye ba a karɓa ba su yi haƙuri yau. Eh, mun makara, insha Allah za mu dawo.
Za mu rufe wannan shirin namu da wata tambaya ita ma mai ban al'ajabi kenan.
To fa.
Take cewa daga Malama Ruqayya Bauchi State Nigeria. Take cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce kaza ta ce ta ɓata, sai kawai wata kaza ta zo gidanmu. Mun yi cigiya ba mu samu mai ita ba. To malam, zan iya riƙe wannan kaza a matsayin tawa?
Ba shi yiwuwa ki riƙe kaza wata a matsayin taki.
Sun yi ba mu samu ita ba.
Kawai abin da za a yi sai ki nemi mai ita, ke nema baki samu ba?
Mm.
Eh, shikenan fa sha'anuki biha.
Mm. Mm.
Amma ki sani radda duk mai ita ta zo, to shikenan sai ki yi mata bayani.
Mm.
In ba a zo ba shikenan ta zama taki, in kuma kin yi sadaka yayi shikenan.
To ban san kazan, kazan ma ta zo ta ƙi fita ne ko su suka riƙe ta tunda dai yawo ne take ai koko.
To ga dukkan alamu tsayawa kaza ta yi. Ga dukkan alamu za mu kyautata mata zato cewa kaza ce ke son gidan.
Eh.
Ka san akwai gidan da ana yawan watsi da shinkafa haka ba ci da wani iri da sauransu, gero, dawa, masara.
Eh. Na'am. Mm.
Akwai kuma gidan da komai za su samu za a ɗan same shi ne da economic haka a riƙe.
Eh.
To in kaza ta zo ta samu gidan da adda 'yan abubuwa, to shine sai ta riƙe.
Akwai yalwa a ciki sai ta zauna. Mm.
Mafi yawa abin da ke riƙe wasu dabbobi wani gida kenan.
Mm. Mm.
Samun cewa akwai abubuwan bubbugawa ba ko mutum yana barin gidan abin nan ya koma.
Akwai abinci. Eh. To wannan baya nufin cewa abun ya zama naka kenan.
Eh, to don haka ba dai kazar ki bace, kazar ta ce.
Duk lokacin da mm.
In ke samu mai ita shi kenan, in baki samu ba to fa sha'anuki biha. Amma radda duk Allah ya ƙaddarci ke samu mai ita shi kenan sai ki bata.
Mm.
Sannan in ma ke cinye ta ke yi wani abu da ita, to za ta zama sadaka ga wancan ita waccan mai kazar in sha Allah.
To malam, Allah ya saka alkhairi, muna godiya sosai.
Wannan shine yayi abin nan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya taimaka mana, Allah ya ƙara mana rufin asiri.
Za masha Allah tabarakallah amin amin. Sai ƴan uwa masu kallo da sauraro duka duka nan lokaci yayi muna halinsa, sannan muna ƙara ba ƴan uwa masu bibiyan mu ta WhatsApp wanda suke turo da tambayoyinsu da kuma Facebook, saboda yanayin network ba mu samu muka karanto da tambayoyin nasu gobe idan Allah ya kai mu.
Eh, sai yaushe? Sai gobe in Allah ya kaimu.
Eh, Talata.
Yauwa shine.
Ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon Ghana.
To,
9 agogon Najeriya da Nijar da kuma Chadi.
to,
8 agogon Ghana bi idnillahi. Ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama bi idnillahi shirin fatawa zai zo muku.
to, to.
Duka duka nan lokaci ya muna halin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za mu sake dawo muku. Amma dai kar ku manta har yanzu ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman ma a shafin mu na YouTube akwai Karatuttuka maƙare a cikinsa wanda za ku iya shiga saboda ku kalli musamman ma shirye-shiryen da aka gabatar a shekarun da suka gabata saboda ci gaba da amfanuwa da su. Da kar ku manta sai ku shiga saboda kalla. Haka kuma kar ku manta shafinmu na Facebook yana nan. Idan ba kai ba memba ba ne a ciki, kai ƙoƙari ka je ka shiga ka ɗan yi mana like a ciki, ma'ana ka danna ina so saboda ci gaba da bibiya da kuma samun sanarwar shirye-shiryenmu da kuma lokutan da za a yi su.
Ka shiga.
A madadin dukkan wanda suka taya mu wannan shiri ya zo mu kai tsaye, muke musu godiya, musamman ma ku 'yan uwa masu kallo wanda kuka zauna gaban akwatin talabijin ku har wannan lokaci. Muke gode muku irin jajircewa da kuma ƙoƙari na bibiyan wannan tasha mai albarka. Muna gode muku, Allah ya saka da alkhairi. Sai 'yan uwa wanda suke tare da mu a bayan kyamara, Allah ya saka musu da alkhairi, dukkansu muna gode musu. Sai kuma madadin babban baƙonmu Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka muke gode muku.
Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi.
Sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam shukran. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Shukran.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske